Nufin shugabanni na gaba ɗaya, domin waɗannan nasoshi suna magana ne akan imamun am, shugaba na gaba ɗaya. Idan aka ce shugaba na gaba ɗaya, shine shugaban ƙasa ko shugaban daula ko duk wanda zai tsaya a madadinsa, wannan shine. Amma shugabannin ƙungiyoyi waɗannan ba shugabanni ba ne. Haka dai ma in suka nuna cewa su shugabanni ne na gaba ɗaya, sai zama kamar suna munaza'a da sauran shugabanni, sai zama sun saba wa shari'a kenan, domin ba a yin shugaba guda biyu a guri guda ɗaya. An fahimci wannan kamar yadda muke karanta maganganun malamai akan haka. Saboda haka shugabannin ƙungiyoyi ba sa ciki waɗannan, su ma kansu ra'iyya ne, ma'ana da kai da su dukkanin ku ra'iyya ne a ƙarƙashin shugaba guda ɗaya. An fahimci wannan, saboda haka ba sa cikin waɗannan abin da ake nufi, domin ba su cika waɗannan sharuɗan da muka faɗa ba, ko ba su da galaba, ba su da sauka. A ce su musulmai ne, ai mu ma duk musulmai ne ko? Da ai dukkan ba zai yi mu zama shugabanni ba sai mun zama musulmai, sai mutum ya zama musulmi, sannan kuma ya zama yana da galaba da sauka. Idan aka ce waye shugaban kasa, ana nufin wani shugaban kasa ko kuma waɗanda za su taya shi wanda zai wakilta shi a madadin su. Kamar misali gwamna a jiha yana wakiltar shugaban kasa ne, saboda haka wajibi ne kamar a san wasa kamar shugaba. Ciyaman yana wakiltar shugaban kasa ne a local government, saboda haka wajibi ne kamar a san wasa. Kansila yana wakiltar shugaban kasa ne, ma'ana yanzu kansila yana wakiltar shugaban ƙasar Najeriya ne a wasu,